Salamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Wani tsohon saurayin wata amarya ya aika wa sabon angonta hotunan lalata har ya kai ga aure ya mutu a daren farko. A yayin da ake tsakiyar shagalin biki lokacin da ango ya samu saƙon hotunan amaryarsa na irin lalatan da ta yi a shekarun baya kafin su haɗu. An ruwaito cewa angon ya sami wasiƙa tattare da katin memory da wani ya turo yana zargin amaryar da kasancewa mutumiyar banza. Hakan ya sa angon ya hanzarta wajen kallon abin da ke cikin memory. Angon ya shiga ɗaki inda ya gano wani tsohon saurayinta ne ya aiko da saƙon cike da hotunansu na da na kuma baɗala. Wannan abu bai yi wa angon daɗi ba, tare da kuma yanke shawarar yankewan shi wannan shagalin da ake ta yi. Angon ta danna masa ya danna mata saki. Daga baya amaryan ta bayyana cewa lallai sun yi soyayya da tsohon saurayin, amma daga baya sun fahimci cewa ba su dace ba da juna. Sai ta yanke shawarar watsi da shi tunda iyayenta sun samu mata sabon saurayi da ya dace da ita. Ta ƙara da cewa tsohon saurayin ya buƙaci ta kawo ziyara a gidansa ana sauran 'yan kwanaki da aure, amma ta yi banza da shi. Ta ce ba ta son ta sake maimaita irin kurakuran da ta yi a baya, saboda tana son fara sabuwar rayuwarta da angonta. Ashe wannan abu bai yi wa tsohon saurayin daɗi ba, inda ya fara tura mata ashariya kuma ya yi alkawarin tona mata asiri. Hukumar Zakka da Waƙafi da ta hana fasa ƙauri a Saudiya ta sanar da cewa ta daƙile wani ƙoƙari na fasa ƙaurin muguwar ƙwaya ta Captagon har miliyan 12 a cikin wasu ma'adanai a tashar ruwan Musulunci ta Jidda a ranar Juma'a. Hukumar ta bayyana cewa an gano ɗimbin ƙwayoyin ne a cikin wani ma'adani a lokacin da suke bincike a tashar ruwan. Tuni aka kama wasu masu laifin da suke ƙoƙarin karɓar ƙwayoyin bayan isar da su Saudiyya. Jami'ai sun tabbatar da cewa hukumomi na aiki don hana duk wani ƙoƙari na fasa ƙauri, tare da jaddada cewa za a ci gaba da ƙwacewa tare da tsaurara matakan hana fasa ƙauri kan duk wasu abubuwan da ake shigarwa marasa kyau. A watan Agusta bara ma hukumomi sun daƙile irin wannan ƙoƙari a tashar jiragen ruwa ta Jidda. An kama ƙwayoyin Captagon fiye da miliyan 8,700,000 da suke ɓoye a cikin kayan marmari. A karo na biyu kuma aka kama ƙwaya Captagon 1,600 a cikin wani akwati. Ƙwayar Captagon na tasiri a ƙwaƙwalwa da jawo sauyin ɗabi'u da zai yi wuya mutum ya koma yadda yake har abada. An yi amannar mayaƙar IS a ƙasashen Gabas ta Tsakiya na yawan ta'amali da ƙwayar Captagon, kuma ƙungiyar na son sayar da ƙwayar don samun kuɗaɗen shiga. Gwamnatin jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ta sanar da buɗe layukan sadarwa a Gusau, babban birnin jihar. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Ibrahim Dosara, ne ya tabbatarwa da BBC hakan. Dosara ya ce Baya ga buɗe layukan waya, an kuma buɗe kasuwar Gusau, wadda ita ma a baya aka sanar da rufe ta. Kuma a iya cewa dai wannan wata manuniya ce ta nasarar da gwamnatin jihar Zamfara take samu a yaƙin da take yi da 'yan bindiga a Zamfara. Kamar yadda matsalar tsaro ya yi kamari a Zamfara ne ya sa hukumomin jihar ta toshe layukan wayan sadarwa na tsawon wata guda domin shawo kan lamarin. Sai dai Dosara ya ce iya tsakiyar birnin Gusau ne kawai wannan lamarin ya shafa. Ku zo mu haɗa kai da juna maimakon rikici da juna, in ji Ganduje yayin kiran da yake wa gwamnonin kudu. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci gwamnonin kudancin arewacin Najeriya da su yi watsi da saɓani da ke tsakaninsu domin su ci gaba da zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya don ciyar da ƙasa Najeriya gaba. Gwamnan ya yi wannan kiran ne lokacin da yake jawabi wajen bikin cikar Najeriya shekara 61 da samun 'yancin kai, Sani Abacha Stadium da ke Ƙofar Mata, Kano. Ya ƙara da cewa gwamnan ya kuma yabawa jami'an tsaro bisa aiki da suke ba dare ba rana wajen tabbatar da tsaro a faɗin jihar Kano, inda ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da nemo hanyoyi na zamani domin tabbatar da tsaron lafiya da dukiyoyin al'umma. Taron ya sami halartar mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da sarakunan Kano masu daraja ta ɗaya da shugabannin hukumomin tsaro da 'yan majalisu da shugabannin 'yan kasuwa da kuma ɗaukacin al'umman gwamnati. Shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya bayyana cewa wani ɗan majalisar tarayya ƙasar na cikin gungun mutanen da ke ɗaukar nauyin Nnamdi Kanu da Sunday Igboho, waɗanda ke rajin ɓallewa daga ƙasar. Shugaba Buhari ya ce binciken da ake kan gudanarwa ya nuna cewa wasu fitattun masu hannu da shuni na ɗaukar nauyin Kanu da Igboho da ke hannun jami'an tsaro. Shugaban Muhammadu Buhari ya faɗi haka ne a yayin gabatar da jawabinsa kan cikar shekara Najeriya 61 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya. Shugaban Muhammadu Buhari ya bayyana bikin samun 'yancin kan a matsayin wanda ke haɗa kan al'umman Najeriya masu mabambantan ƙabilu da addinai. A cewarsa, ɗaukacin al'ummar ƙasar sun dunƙule wuri guda a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1960, lokacin da yankunan gabashi da yammaci da arewacin ƙasar suka haɗu domin bikin murnar samun 'yancin kai.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo, ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.